Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku. To, na sani a dimbin dubatan mutane suna jira su ga ci gaban wannan rahoto na takaddama da ke faruwa ga pioneers, musamman ma ɓangaren Arewa Pi Mall. To, alhamdulillah, an ji bayani dangane da abin da ke faruwa daga bakin shi vice chairman ko vice chairman, Malam Kabiru Marafa da ke jihar Kaduna. Kuma alhamdulillah mun bibiyi comment, wato sharhi na ainihin mutane waɗanda suka ji, kuma kowa ya faɗi albarkacin bakinsa dangane da abin da ya fahimta dangane da maganar da shi Kabiru ya yi. Babu shakka kowa na da dama ga ra'ayinsa. Yes, da Turanci an ce "you have right to your opinion." Za mu saurari bayani na biyu daga bakin shi Ibro for All. Shi ma yana fata za a saurari bayanan da Ibro for All zai yi. In ya so daga bisani, bayan mun gama jin bayanin Ibro for All, sai mu tafi da kuma mu saurari bayanin Dangaya. In masu kallo ko kuma wanda abin ya shafa ba su manta ba, wannan lamari ya shafi ainihin ɓangare guda biyu ne: ɓangaren masu zargi da kuma ɓangaren wanda ake zargi. Ba faɗa ake ba, ba hayaniya ake ba. Masu iya magana sun ce mai abin faɗa baya faɗa. Iyaka ka saurara, ka yi nazari har a kai ƙarshen inda wannan tattaunawa yake. Domin bisa amana zan iya cewa mun je wannan guri ne ba tare da muna goyon bayan kowa ba, ma'ana Musa Linga Pi Network. A'a, iyaka mu ɗauko muku abin da muka ji. Ku idan kuka ji kuka gani, sai ku yi alƙalanci da kanku. Mu namu kenan. Saboda haka bari mu ji bayanin Ibro for All.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kowa ya sani, suna Ibrahim Abdulrahman, wanda aka fi sani da Ibro for All, sakatare na wannan kamfani mai albarka Pi Arewa Mega Mall. So abin da zan gaya mutane a nan gurin shine, mun haɗa wannan zaman ne ba don komai ba saboda taya mu zo mu yi farin cikin dawowan chairman ɗinmu na wannan kamfani. So wannan abin ne ya sa muka ce za mu zo mu gaishe shi. To amma kuma da yake yadda surutai suke ta zuwa suke ta dawowa a social media, sai muka ce to why not? Mu ana zargin mu ne a matsayin cewa mu scammers ne. Sai na ce gaskiya, na gaya wa sauran shugabanni, the best thing, duk waɗanda suke zargi suka ce suna zargi da waɗanda suka ce suna da yaƙinin mun ci kuɗi, mu gayyace su sai su zo mu haɗu a Zaria, sai a zo a yi komai magana a fahimci juna. Ala hakikanin gaskiya ba mu ji daɗi ba, mun zauna cikin tararradi sosai tun a ranar da batan chairman. Magana ta farko, mun samu ƙalubale saboda mun samu delay na visa wanda aka ba agent, wanda ya ɗauki lokaci bai abin nan ba, wanda abin ya ɗaga mana hankali sosai, har aka zo muka yi last meeting da muka yi ne wanda chairman ba ƙara ganinsa ba, akan cewa aka wakilta ni da ni da Lukman Bakari akan mu tashi mu tafi Abuja a wajen maganar visa. To tun daga wannan meeting din gaskiya ban ƙara samun wayan chairman ba. Muna ta kiran lambobin shi duka guda huɗu baya tafiya. Hankali na ya tashi, raina ya ɓaci, saboda na fara ganin laifin chairman. Ya za a yi mun gama magana da kai, kuma gashi an ce zan tashi daga Jos in tafi Abuja, kuma ba a tura min da kuɗin mota ba? Yanzu ta ya zan yi tafi Abuja, kuma wannan abun ana buƙatar ta? Na kira Lukman Bakari, Lukman Bakari nuna cewa kawai shi ma ya kira chairman, wayan chairman kashe. So a haka saƙon ya zo mana, sai na kama hanya, na ɗibi kuɗi, na hau mota zan tafi Abuja. Na kai Mararraba, sai ga message Lukman Bakari.
Daga Jos kenan ka tashi zaka je
Daga Jos na tashi zan tafi Abuja, sai ga number message na Lukman Bakari akan cewa iyalin Oga Sa'idu Ahmad Shika ta kira shi akan cewa Sa'idu Ahmad Shika ya zo gurin shi Abuja saboda ya gaya mata, ya sanar mata cewa za mu zo maganar visa Abuja. Sai na yi salati, na ce inna lillahi, wannan wani irin masifa ne, daga wannan sai wannan. Can mutane sun sa mana zafi akan su kuɗin partnership a dawo musu da shi.
Kuma meeting ɗin da muka yi a ƙarshe kamun ɓata Oga Sa'idu, meeting ne akan duk wani wanda ya partnership a mayar, in ya ce yana buƙatar kuɗinsa a mayar masa. Dama ko da kuɗin partnership ko ba kuɗin partnership, tafiyar za a yi, saboda mun riga mun tsara inda za mu samu kuɗi akan yadda za mu yi tafiyar nan. So mu kawai muna bin abin in process. So bayan wannan, da muka samu wannan saƙon, haka dai muka kama hanya muka je office. Kalubalen da aka samu, wanda na fi kowa samun ƙalubale.
Amma dai da dalili ya sa saka.
Muna office, na ce to yanzu me abin da za a yi? Mun riga mun san kasa ba security.
Okay, kuna recording ne?
Mun kyautata mai zato saboda mun san mutum ne mai amana, mutum ne mai gaskiya. Mun zauna da shi ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma mun ga inda duk wani abin ya taso shi ke controlling din mu. Sai na ce yanzu me ya kamata a yi? Sai suka ce kar a sanar ma mutane tun da dama ga ƙalubale da muke fuskanta. Na ce wallahi ko bindiga za a sa mana, wallahi mu fito mu gaya wa mutane. Ba komai muke buƙata ba, addu'ar jama'a. A ranar mun yi tashin hankali da wannan Kabiru saboda ce gani muke yi shi ya samu a cikin bala'i.
Kuna zargin shi kenan?
Eh, muna zargin ta gurin shi aka samu delay din visa. Muka yi kace-kace da shi a wannan ranan. Ina Abuja a ofis ɗin Lukman Bakari. Aka ce na kwana, ce ma zuwa na bai da amfani, zan tafi ne. Haka dai aka yi haƙuri har muka je muka samu mai biza. Da muka je gurin mai biza, mai biza ya wanke Kabiru, ya ce su ne suke da laifi. Kuma dama an naɗa mu ne kwamiti mu tabbatar wa yake da laifi, Kabiru ne ko su ne. Akwai recording, duk abin da muke muna da evidence. Ya ce su suke da laifi, ba Kabiru ba ne, sun mana karya. Da wanne za mu je? Da abu biyu, ga chairman ban gan shi ba, wa ya aika mu aikin shi ya aika mu, wa za mu zo mu gaya wa yanzu? Muka rasa yadda za mu yi. Muka dawo a lokacin immediate effects, na ce ai muna da representative a Kaduna. Na kira wakilcin Kaduna, na ce mai ga abin da yake faruwa da chairman ɗinmu.
Waye wakilcin Kaduna?
Shine Sa'idu Musa, shine wakilin Pioneers na Pi Arewa Mega Mall na garin Kaduna, kuma nan Zaria Kaduna ne. Na ce ga halin da muke ciki, dan Allah with immediate effect ka je mana gidan Oga Sa'idu Ahmad Shika, ka sami iyalinsa, ka representing ɗinmu, a je a yi mana report, saboda na kira zone 2 na Lagos, sun ce mu fara report daga location ɗin shi, sai mu aika da takardar can, sai su san ta ya za su mana aiki. Sa'idu ya ce mun to na ji. Wallahi ban ƙara jin response ɗin Sa'idu ba sai bayan ba ma bai ma ƙara nema na ba, sai da muka zo wata meeting muka gayyace shi ya zazzage mu.
Kai kuma baka kira shi baka ji ko ya je ko bai je ba?
Akwai yaro da yake aiki a shagon ofis ga Sa'idu, na kira shi Hassan, na ce ga halin da muke ciki, wai eh to ni yanzu ina gurin aiki ne, ba zan samu zuwa ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma tare suke aiki da chairman din?
Yana zama ofis ɗin chairman, ofis ɗin Pi Arewa Mega Mall, ba wai personal office ɗin shi ba, ofis ɗin Pi Arewa Mega Mall. Muka gama wannan, na cewa Kabiru dan girman Allah ya bar duk activities da yake zo shi shigo cikin garin Zaria, saboda ni ma am not safe, ina Abuja kuma hanya zan biyo yanzu, in bar Abuja ne in zo Kaduna, in zo Zaria saboda wannan case ɗin, ko kuma me zan yi? Sai Lukman Bakari ya ce a'a, ka tafi Jos kawai, Kabiru shi ya je representing ɗinmu. Kabiru ya zo ya confirm ɗin komai da komai daga gurin iyalan Oga Sa'idu Ahmad Shika. Muka fito, tun muna yin abin a cikin leaders, muna kawo magana sai aka ce ƙarya ne. Magana ta farko, mun ci kuɗi ne, mun zauna mun kasa kuɗin mun cinye ne, muka ɓoye shi. Muka yi iyakacin yin mu mutane su fahimci mu, suka ƙi fahimtar mu. Na ɗaya kenan. Muka ƙara zuwa muka zo muka yi public announcement, ni na yi, Kabiru ya yi, aka ce ƙarya ne, dama su biyun su ne suke cin kuɗin.
Dawa dawa?
Da ni da Kabiru.
Kai Ibro for All?
Eh, da ni Ibro for All da Kabiru, mu ne dama muke zuwa muke wa chairman daɗin baki, ke iban kuɗi ke bamu muke cinye.
So zargin basically akan kai da Kabiru Marafa kenan?
Farko kenan. Farko.
To.
Kuma wanda ta fara kawo wannan aikin, marketing manager na wannan kamfanin.
Wace kenan?
Ita Hajiya Badiya, ita ta fara kawo wannan accusement ɗin, wanda ina da shaida ya fi miliyan 1 a hannuna a kanta. Da ta ga da muka gane muna da issue da ita, saboda farko rigimar da muka fara yi da shi Kabiru ita ce ta fara causing. Da muka gane tana so ta raba kanmu ta kuma bata tafiyan nan, muka tabbatar bayi da laifi.
Sai muka zo muka ce to ya kamata mu taka tsantsan da ita, sai muka ajiye ta a gefe, sai muka ci gaba da activity, saboda mu al'umman ne a gabanmu, ba duniyar ba. Idan duniyar ne mun samu, dan an mana tallanta muka ce ba masu, saboda in ka samu kana iya ka samu gobe ka mutu. An mana tallanta a wannan kamfanin, wallahi ba mu karɓa ba. A wannan ofis din in yana magana zai yi magana, an mana tallan duniya. A wannan ofis din aka mana tallan duniyar da tuntuni ba ko ba ne za ta fashe, da wannan ranar ta fashe, don kuɗi aka ce aka nuna za a ba mu. To wannan magana da yake faruwa ta dinga shiryawa, sai ta fara ɗiban team gan team, ta jawo wannan ta gaya inda take mana a da, ta kira wannan ta ce kaza, ta kira wannan ta ce kaza. Da mu magana sai muka ce to mu ci kiyo din tafiyan nan, mu ci gaba da tafiyan nan. Sai muka fara fito da tsare-tsare, ya za a yi mission ɗinmu ya cika. Can ana nan ana yakan mu da zagi da kaza da kaza da kaza. Farko ma mun ce a dawo mana da kuɗin bizan mu ne. Ƙarshe muka tura ma mai aikin bizan, ya ce duk ya fahimta, amma mu mai haƙuri, wallahi ko babu sauran kuɗin biza zai mana biza. Muka yi duk yadda za mu yi, ya ce a yi haƙuri. Muka bar mai aikin bizan ya ci gaba da yin bizan. Mu kuma muka da muka fuskance su, su fito su ce mana ƙarya ne, mun ɓoye ciyaman, ai sun san yadda ake kidnapping. Mun yi reporting ma 'yan sanda, mun yi reporting ma court, mun yi reporting ma DSS, babu abin da ban yi ba.
Amma lokacin ku yi ma mabiyanku da kuka ji zargin yawa cewa gashi gashi maganar biza ba laifin Kabiru ba ne, daga can sama ne, duk kun yi musu bayani?
Abin da ya faru, kafin ba mu taɓa fitowa mu yi public announcement ba.
Ok, kun bar abin ne kawai ya ku ku.
A'a, mun kira leaders, muka kira ciyamomi na states, muka kira wakilansu, muka kira central working, mu ne muke head committee, muka kira central working committee, muka zauna muka ce ga abin da yake faruwa. Mutumin nan ba laifinsa ba ne, ya zo ya ce ku yafe min. Kowa ya fito a wannan meeting din, muna da recording din meeting din. Kowa ya fito ya ce a yafe sa, kowa ya fito ya ce a yafe sa, ba haka suka zaci abun ba. A wannan meeting din suka fito, ya ce zai fito ya faɗa ma public, shi ta gurin shi aka samu matsala, saboda ba mu san me biza ba, shi muka sani. Suka ce ba no need kai ya fito ya yi magana, su za su je, su suke wakiltan al'umma, su za su je su sanarwa da al'umma abin da yake faruwa.
To sun sanar kuwa?
Eh.
Sun
sanar ba. Ina kawo ka inda abin yake ne, ba sanar ba. Sai wani rana dai still muka ji korafi yana yin yawa. To ciyaman din wannan kwamiti din shine Lukman Bakari, sai je kira su, sai ya ce musu gashi mun zo na mu yi magana da ku, kuma kun ce za ku je ku yi bayani, kuma mun ji har yanzu ana attacking din mu, waye ba mu gamsu ba ne, ba mu yarda ba, ƙarya ake mana. Abin da suka faɗa kenan.
Bayan a gaban ku sun ce sun yadda kuma a yafe musu.
Na ce maku duka muna da recording. Ni duk wani abu da nan faɗa sai da evidence ina hannu, in ba evidence ba na faɗa, saboda na san doka. Sai suka ce mai ai ƙarya aka musu, idan gaskiya ne gold ɗin da ake buƙata a hannunmu aka dinga sa mu a gaba tuntuni shine ina za a je a siyo kaya wa merchant, wanda wa'insu ma suna karyatawa, kuma abu ne a hannunmu, amma dai ba za mu bayar ba. Suka ce sai mun kawo merchant mun nuna musu kamun su gamsu. Sai muka ce a wannan dai ni iya hannuna. Na ce in dai suna bukatan wannan to sai dai su kashe ni, dan dama da muka fara tafiya mun ma da ranmu ne. Na ce ni ba zan bayar ba, duk abin da suke tauyawa wanda ban sani ba. Na ce ni ba zan ba da list din merchant ba. Suka ce to shikenan, su sun yadda karɓo statement mu ba su duniyar a hannunsu su ga kuɗin.
A kana nufin ku je banki shi ba tare ba tare To ana haka ne?
Mu je banki ba tare da shi ba.
Ai ba haka ai.
Muna ƙoƙari ne don mun rasa me ya za mu yi. Da muka je bankin Jaiz, sai Jaiz suka ce ba za su iya ba mu statement ba, sai dai police. Mu je mu kawo police mu yi report, police za su zo a yi freezing din account din, a cire statement din account din, mu je mu ba su. Da na zo na sami yan uwana, suka ce ba akwai Pastor Solomon ya ce Ibrahim ya ce, na ce na ya ce ba za a ƙara karɓo ta ba wani magana ba. Idan mutanen nan za su ɗauko bindiga su harbe mu, su harbe mu, ba za a nemo statement ɗin nan ba, ba za a karɓo ba, sai dai su ci gaba da abin da suke faɗa, su ci gaba da yadda za su yi, mu mu karkata mu ci gaba da abubuwan da muke. Muka karkata har a maganan biza muka ci 70% wanda ba su ma sani ba.
A gurin maganan aikin visa mun ci 70% any movement yanzu visa.
A yanzu haka?
A yanzu haka, currently, any movement visa zai shigo hannun mu. Duk ba san yi wannan aikin ba. Muka ci gaba da aikin underground. Sai suka fito suka fara cewa Ibro for all, ana tura min da account number, ka ba mu kuɗin mu, kuɗin mu na gurin ka. Kuma a cikin su babu wanda ya taɓa tura mu kuɗi account ɗina, kowa ya sani. Kabiru, ku fito ku ba mu kuɗin mu. A wannan abin da zan gaya maka shine an bi ta ɓoye, an ba chairman da muka sa chairman, dan ba zai yi a ce ana abu ba shugaba ba. Sai muka ɗauko chairman ɗin Central Working Committee, sai muka nominating ɗin shi, sai ya zama mana active chairman, sai muka ci gaba da aiki.
Waye wannan?
That is Anas Antaro. Sai muka ci gaba da aikinmu. Da muka gane duk abin da muka zo muka gaya musu ba sa yadda, sai muka ajiye su a gefe, sai muka ci gaba da aikinmu. Wani abin ne dama ni ne ban da haƙuri a cikin su. In aka yi ce ba zan yarda ba, sai na zo group ɗina, zo mutane na bayani. A cikin tafiyar nan da ake yi, mutanen da suka yi contribution a cikin group da sun kai mutum 600 da wani abu, sun donate ɗin kuɗi kimanin 700,000 da wani abu. Ina da list a hannuna. Amma mutanen nan, wallahi summa billahi azim, in akwai wanda ya taba min tari, kiyama Allah ya tsaye da ni da shi akan maganan wannan abu. Ranar da Oga Sa'idu Ahmad shiga, na zo na ce musu inna lillahi, ga abin da ya faru da ni. Ban san adadin saukan Qur'ani da aka yi ni a group ɗina ba. Ni a group ɗina dai ban san adadin saukan Alkur'ani da aka yi ba, da addu'o'i da aka dinga yi tsakanin musulmai da Kristan, wanda duka yana nan abu ne plain.
To yanzu alhamdulillah, ga dai Allah ya amshi addu'o'i da aka yi. Dama wata tambaya nake so in maka, saboda al'umma su fahimta. Duk da an ji zarge-zargen da ake, ga kuma ciyaman ya fito, ga kuma yanzu ka ba da wani good news, anytime from now visa zai iya fito. Yanzu wani stage ake? Duk da shi sakatare ya yi ambaci cewa kuɗaɗen fa da ake da ma bai kai fa yanda ake so ba, tuna ana neman almost 30 million ne, amma yanzu abin da ake da shi bai ma kai 10 million ba.
Haka ne. Abin da yake
Network ne, lalle babban zance. Magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzan mu mahaƙurci. An ce fai ƙarya ce, ko kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na.